Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magunguna na gargajiya da kuma na musulunci, kyauta fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum gani ɗauke da wata fa'ida. Wannan fa'ida ce ta wato maganin shawara. Fa'ida ce ta wasu ganyayyaki daga itatuwan da muke amfani da su yau da gobe. Maganin shawara ingantacce mujarrabi wanda aka jarraba aka ga amfaninsa. Shi yau muka zo muku da shi. Amma kafin na yi muku bayani, idan zuwanku ne na farko wannan channel namu, wato Magani a Gonar Yaro, wanda Hausawa suka ce bai sani ba har ya sare. To ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun kowane bayani na kowane magani idan mun yi, YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo, kuma kada ku mance da sharing kamar yadda kuka yi karo da shi kuka ɗauka. To kuma ku yi amfani da wannan damar ku tura domin wasu su gani su masu ɗauka su amfana. Wannan kenan. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad, gyara kayanka, ɗan ƙararramin almajirin nan naku. Wato abubuwan da za a haɗa domin maganin wato shawara su ne kamar haka. Za a samo ganyen darbejiya. Wasu suna ce mata darbejiya, wasu kuma su ce maina. Akwai bature kuma ya ce mata neem. To ganyenta za a samo. Sai ganyen cediya. Cediya a ƙasar Hausa dai ina gabata da wani suna da ya wuce cediya. Yawwa, sai ganyen mangwaro. Mangwaro shi ma a ƙasar Hausa ina gaba shi da wani sunan da ya wuce mangwaro. Ana ce masa mango da Turanci. Sai ganyen gwanda. Gwanda, amma ba ta daji ba, gwandar gida. Gwandar gida, yawwa, ganyenta a samo shi. Sannan sai ganyen yandi. Yandi. Yandi wannan sai an faɗaɗa bayani a kansa. Yandi ya so ya yi kama da durumi. In mutum bai sani ba zai ce durumi ne. Sai dai ganyensa bai kai na durumi haske ba. Misali kaga yayi lilliki, har yana ƙyalƙyali irin nan. Sai durumi wannan. Za ga ganyensa har yana sheƙi saboda tsabar kore da kuma kyau da yake yi. To kuma ganyen yandi baya buɗewa ga baki ɗaya irin na durumi. Bai kamar bai kai shi ma faɗi ba, amma fa sun yi kama, icen su ma duk kala ɗaya. Sannan yandi saiwarsa tana da ɗaci. Duk da dai ban sani ba ko kowanne ne yake ɗaci ɗin. Sannan shi yandi jikin icensa za a ga zare-zare irin na cediya. Zare-zare haka irin na cediya. Duk da shi ma durumin akwai, ko namiji ne mai yin wannan zaren, mace ba ta yi, shi ma durumin akwai mai yi. To amma yandi waɗannan kamannin da na faɗa duk za a same su da shi. Duk za a same shi da su kenan ba, insha Allah. To sun dai yi kama da durumi sosai. Musamman nan garin Kano akwai yandi sosai, ana samun shi. In aka tambaya za a san shi. Wanda ba Kano yake ba yake wani gari kuma ya tambayi 'yan ganye, su sun san yandi, insha Allah za su sama mashi. To za a nemi shi wannan ganyen yandi ɗin. Sannan sai ganyen dogon yaro. Dogon yaro wato shine turare, icen turare wanda ake kamar falwaya da shi ko? Dogon nan mai tsawo mai ganye zara-zara, in ka murza ganyensa za ku ji ƙamshi, shi yasa ake ce mashi turare. Wasu suna ce mashi zaiti, kamar jihar Kebbi na ji suna kiran shi da zaiti. Ƙila Sakkwatawa ma haka kuke kiran shi ba? Yawwa, to zaiti Ko a ce dogon yaro, ko a ce turare. To wayannan duk dai su ne sunayen nashi. To wayannan ganyen duka za a samu su bakin gwargwado, duk dai kowanne yawan su zai iya zama ɗaya. A har haɗa su, a har haɗa su, a har haɗa su, sai a tafasa su. A sa ruwa da ɗan yawa yadda ruwan zai ɗan ragu. A tafasa, a tafasa ya dahu sosai, a tabbatar ganyen nan ya dahu a cikin wannan ruwa. Wato sannan yawwa. To a lokacin da aka tabbatar ya dahu ya tafasa sosai, sai a ɗebi wani kaso daga cikin wannan ruwa bayan ya tafasa, sai a riƙa sha. Na cikin tukunyar kuma da ɗumi-ɗuminsa da zafinsa lokacin da aka sauke shi ɗin nan. Shi wancan bayan ɗiba za a bar shi ya huce a riƙa sha. Wannan kuma na tukunya mai zafin sai a riƙa yin siraci da shi. Siraci ake a lulluɓu da bargo mai nauyi, bargo mai kauri, a lulluɓa a yi siraci, a yi da safe a yi da yamma, kamar da daddare kenan ba, a yi da safe a yi da yamma. Kuma duk lokacin da za a yi sai an mai da shi wuta an tafasa shi, yana siracin nan sosai. A lokacin ana saukewa sai mutum ya shiga bargo, sai ya samu wani ice ya riƙa yana juya shi, siracin nan yana bugunka, siracin nan yana bugu. Wannan kuma a riƙa shansa, a sha shi kamar sau uku a rana. Za a ɗebe shi a ajiye gefe, wannan na sha ne. In za a sha ba sai an dafa ba, amma na siracin sai a riƙa tafasawa ana yin siraci da shi. To lalle za a fitar da shawara, za a fitsarar da shawara, kuma za a fitar da ita ta wajen zufa. Za a fitar da ita a gumi ko zufa, sannan za a fitsarar da ita sosai, za a rabu da shawara. Ingantaccen maganin shawara ne mujarrabi. Don haka mun ba ku fi sabilillahi kamar yadda mu ma muka same shi fi sabilillahi. Don haka mu ma mun bayar saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an jarraba magungunan da muke bayarwa ba wannan kaɗai ba, an dace, to a yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gwargwadon salati, gwargwadon abin da ya sawwaka. Haka domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu ta lambar waya 080 3647 2402. Ɗan ƙaramin almajirinku Musa Muhammad, gyara kayanka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.